ما ضل صاحبكم وما غوي وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحي علمه شديد القوى ذو مرة فاستوي وهو بالأفق الأعلى ثم دني فتدلي فكان قاب قوسين أو أدني فأوحي إلى عبده ما أوحي ما كذب الفؤاد ما رأي أفتمرونه على ما يري ولقد رآه نزلة أخرى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واحد أحد الرب الأرباب له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga Allah Ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa da horewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala haɗuwarmu da gabanmu Allah ka sanya mata albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da sanrai. Haɗuwarmu da gabanmu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala shi masa kome da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyukan kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Baqara. Mun aje karatun da ya gabata a cikin wannan sura mai albarka, aya ta 200, ta 124. Da izinin mai duka a yau, wannan shine zama na 19, za mu tashi aya ta 125. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Allah tabaraka wa ta'ala a karatun da ya gabata ya ba mu labarin Annabi Ibrahim. Allah Ta'ala ya jarrabai da nau'uka na minihina daban-daban, kuma Annabi Ibrahim duka ya ci waɗannan jarrabawa da Allah ya yi masa. Allah ya saka shi abin koyi da jagoranci ga al'ummar duniya baki ɗaya. To Allah ya ci gaba da gaya mana da tsari na rayuwa da jarrabawa da ayyuka na alkhairai da Annabi Ibrahim ya gabatar a cikin waɗannan a rayuwarsa.
Mallaja thumma zakara ta'ala namuzajan baqiyan dalan ala imamati Ibrahim. Sannan Allah ya ambata mana wani tsari tsayayye wanda ke gwada mana shugabanci da Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa huwa hadha albayt alharam, shine hidima ta ga wannan ɗakin Allah mai girma, Allah zai ja'alahu qasduhu, wanda ya sanya zuwa nai rukuni min arkanin Islam, rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. Haɗan lidhunubil wal atham, kuma zuwa ɗakin Ka'aba yana saryar da zunubai da kurakuran da kawo Allah. Allah shi ya muna. Wa fihi min atharin khalili wa zuriyatihi, kuma a cikin Ka'aba akwai alamomi na rayuwar Annabi Ibrahima da zuriyatai. Ma uriba fi imamatihi, wanda ka ƙara tabbata mana zamanci shugaba. Wa tadhakkarat bihi halatuhu, kuma tana tuna mana halaye na rayuwar Annabi Ibrahima. Wa qala, Allah ya ce, wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nas, ka tuna ka ambata sanda muka sanya ɗakin Ka'aba ya zama musabatan wuraren tattaruwa inda kowa ka fuskanta ga mutanen duniya baki ɗaya. Ai marji'an yasubuna ilaihi, wuraren da al'ummar duniya ka zubuwa zuwa gare, li husulil manafi'id dunyawiyya wal akhrawiyya, dan samun amfani na duniya da na lahira. Ya taraddaduna ilaihi, wanda suka kai ka dawo kullum suna ziyartar Ka'aba don aikin haji da umra. Wala yaqduna minhu wadara, bukatu ba su karewa ga ziyartar wannan wuri. Waja'alahu amanan, kuma Allah ya saka ɗakin Ka'aba wurin aminci. Idan ka isa Makka, ka isa ga gari da amincin, ba a kai mai hari, ba a kai mai yaƙi, ba a kare komi nashi, itacensa ma ba a taɓa su. Ya aminu bihi kullu ahad, wanda kowane ɗaiɗaikun mutum yana samun aminci a cikinsa. Hatta alwahash, har da dabbobin dawa ba a farautar na Makka, haramun na, Allah ya saka shi gari na aminci. Wa hatta aljimadati kal ashjar, haka sandararren abubuwa irin itace na Makka suna cikin aminci, ba a karye su, ba a saransu. ولهذا كانوا في الجاهلية على شركهم, bisa ga wannan nan a cikin lokacin jahiliya, duk da zaman su akan shirka, yahtarimunahu ashadda ihtira, suna girmamar da Ka'aba makwarar girmamawa. Wa yajidu ahaduhum qatil abihi, mutum na tarar da wanda ya kashe babanai a cikin harami a can jahiliya ma, fil haram, a cikin harami, amma wala yajihu, bai iya zungura tai saboda girman wurin da darajar wurin da hurumin da Allah sa shi. Walamma ja al-islamu, da musulunci ya zo, zadahu hurmatan wa ta'ziman, sai ƙara ma Ka'aba haramci da kuma girma, wata sharifan wata kariman, da ɗaukaka da matsayi. Wattakhadhu min maqami Ibrahima musalla, kuma Allah ya ce ku riƙi wuraren Ibrahima, wurin tsaye Ibrahima ya zama muku musalla, wurin ibada. Wa yuhmalu anna yakuna al-murad bidhalika, ana ɗauka fassara cewa ku riƙi wurin Ibrahima wurin sallah maqamul ma'ruf, wannan wurin da aka sani inda aka kira maqam Ibrahima, wanda duk ya taimaka yana ganin sawun annabi Ibrahima a wannan wurin da aka sanya alama, allazi ja'alahu al'ana, wanda aka saka a wajen wuri a yanzu nan, muqabalatul bab al-Ka'aba, wajen gehen Ka'aba. Wa anna al-murad bi hadha raka'atul dawaf, abin nihi da wannan ku saka ku riƙi wannan wurin maqam Ibrahim wurin nahiloli na dawafi. Idan kun ƙara dawafin ku, to kuna nahila, to ku je a wajen dawafin nan ku yi abin da nahila wajen maqam Ibrahima. Malla ya ce yana yiwuwa wannan shine aka nuhi. Wa yustahabbu an yakuna halfal maqam Ibrahim, an so in za ka yin wannan nahila ta kasance bayan maqam Ibrahim. Wa alaihi jamhurul mufassirin, wannan shi ra'ayi mafi yawan masu tafsiri yake. Wa yutamalu, kuma ana ɗaukar ma'anar da an ka ce ku riƙi maqam Ibrahim wurin sallah, an yakuna maqaman mufradan mudafan, shi maqamin mufradina an kai idafa tai, ya umul jami'ul maqamat Ibrahima, an ya haɗa dukkan wuraren Ibrahima da ya tsaya koyi ibada gare su.
Ba maqamu ana ne wannan maqamu Ibrahim da ake kira maqamu na cikin Ka'aba ba, a'a, ba shi ba ne. A'a, ayyukan da Annabi Ibrahim ya gabatar ga aikin haji, to ku riƙe su wuraren ibada. Fil hajji, a cikin aikinsa, wa hiya al mashaa'ir kullaha, su ne wuraren ibada na aikin haji dukkaninsu, domin dukkan ibada aikin haji inda aka zuwa, to Annabi Ibrahim shine fara yin su. Min dawafin da ke wai ɗakin Allah, wa sa'ayi, da yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wa luqufi bi Arfa, da tsayuwar Arfa, wa Muzdalifa, da zuwa Muzdalifa, wa rami jimar, da jihar jimar, wa nahar, da suka, wa gairi min a'mal haji, da sauran dukkan ayyukan haji da Ibrahim ya gabatar. To ku roƙi waɗannan wurare na Ibrahim ku yi ibada a cikinsu, domin ya game aikin haji kenan ga baki ɗaya. Fa yakunu ma'ana, sai wannan ma'ana ta kasance qauluhu da ya ce musalla, ai mu abadan wurin ibada Ibrahima. Ku riƙi wurin ibada Ibrahima da ya aikata, ai iqtadu bihi, ku yi koyi da Annabi Ibrahima fi mashaa'ir hajji, a wuraren ayyukan hajji. Wala alla hadhihi ma'ana aula, mallace yana yiwa wannan ma'ana ta cewa maqama Ibrahima ana ne dukkan wuraren ayyukan haji ta higa musuwa da ba da ma'ana. Liduhulil ma'ana awwal fihi, don shigan ma'ana farko ta shiga cikin wannan, domin in ka gama da magama Ibrahim wancan na Ƙaba, to in ka ce ɗaya ne aikin haji bai shiga ba, amma in ka ce duk ayyukan da aka aikata na haji har da ɗawafin da nahilar ɗawafin ta shiga ciki. Shi ne ce yana ɗaukar wannan ma'ana ta shi wa ihtimalul lafzin lahu, ko da yana ɗaukar lafazi ga wancan. Allah ce wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an ɗahira baiti. Allah ce muka yi alƙawali, bi ma'ana muka ba da umarni da wahayi zuwa ga Annabi Ibrahim da Isma'ila alaihi salam, ku tsallake ɗakin Allah, kada su bar shi da kowane irin ƙazanta. Ashe ba a barin ɗakin Allah a ko ina yake da datti ko ƙazanta. Ai auhayna ilaihima, muka yi wahayi ga Annabi Ibrahim da shi da ɗansa Isma'il, amarnahuma bi tadhhiril baitillah, muka umarce su su tsallake ɗakin Allah mina shirki, daga shirka, kada su bar ana shirka a Ƙaba, wal kufri, da kafirci, wal ma'asi, saban Allah, wa min ar-rijsi wan najasat, kuma tsarkake ɗakin Ka'aba da ƙazanta da najasa ko wace iri da ka asa ta Ƙaba, wal aqzar, da dukkan waɗannan nau'ukan ƙazanta, li yakunu, dan a samu dacewa, lida'ifina, wurin ibada ga masu dawafi fi a cikinsa, wal akifina war ruku'i sujud, da masu dawafi da masu ruku'i da sujada suna samun natsuwa a wannan wuri dan ya tsakaka. Ai almusallina, masallata. Kaddamar dawaf, aka fara kaddamar da dawafi, aka ce lida'ifina, likhtasasihi bil masjidil haram, saboda shi dawafi ya keɓantu a masallaci mai alfarma ɗaya aka yi ne, amma ita sallah da itikafi ana yin su wasu wurare wanda ba Ƙaba ba. Summa itikaf, sannan aka ambata itikafi, li'anna min shurutihi almasjid mutlaqan, domin daga cikin sharaɗin itikafi sai a masallaci kai tsaye, kowane irin masallaci na. Summa salat, sannan aka ambaci sallah, ma annaha afdal, tare da sallah ita ce mafi ci a cikin su, amma aka zo ta baya. Wali hadha ma'ana adafa al-bari, saboda wannan ma'ana Ubangiji ya jingina baiti ilaihi, ya jingina ɗakin zuwa gare, sai ya ce baitullahi, ku tsallake ɗakin Allah. Aka ce mai ɗakin Allah li fawaidin, don fa'idodin da ke cikin wannan magana. Ya ce minha, daga cikin wannan fa'ida da ke ciki cewa a jingina ɗakin Ka'aba an ga ce Baitullahi, anna zalika yaqtadi shiddatul ihtimam Ibrahima wa Isma'ila bi tahirihi, yana nuna muna da hukuntawa ga cewa muhimmancin da Ibrahima da Isma'il suka basuwa a wajen tsallake wannan ɗakin Allah mafi tsananin kula da shiya. Li yakunu Baitullahi, dai ya zama ɗakin Allah, tunda ko ɗaki na Allah ne, to ba su wasa ga kula da shiya. Wa fi ina idan la yahdlani jihaduhuma, ba su watsi da kula da shi da ƙoƙari akai ne. Wastagarqa wasahuma, sai su wanzar da yalwarsu da damarsu a wajen kula da wannan ɗaki, fi zalika, cikin wannan magana. Wa bin ha, daga cikin fa'ida da ke ciki na cewa a ce Baitullahi, annal ifadata, jinginawar da aka wa ɗakin, taqtadi tashrifu wa ikram, tana hakuta da girman wurin da daraja tai, domin an ce Baitullahi, Kaga an girmama shi. A ce ma na wane ya a ce ma baka na kowa, a ce ma kuma na Allah ya ce ma na kowa. To a jingina ɗakin a ce na Allah, to wannan ba ƙaramin girma na ga ɗakin ba da gwada mana darajarsa. Wa fihi damniha amara ibadihi, saboda wannan ne Allah ya umarci bayu ne bi ta'zimihi wa takrimihi, su girmama shi, su mutunta shi. Wa minha, daga cikin fa'idodin jingina ɗakin Allah ga suna nai, anna hadhihi al-idafatun hiya sababun jalib liqulubi ilayhi. Wannan jinginawa ta zama dalili jaya zukata bayu zuwa ga girmama wannan ɗakin Allah da soyayya su da zata a kai dai, saboda an ce za kana ɗakin Allah. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce:
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Allah shi kare mu. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ci gaba da bayyana mana ayyukan da Annabi Ibrahim ya gabatar a cikin wannan rayuwa tashi na alkhairi a wajen kula da wannan ɗakin Allah mai girma. Allah ta'ala yake shaida mana cewa idh qala Ibrahima wa idh qala rabbi wa idh qala Ibrahima rabbi ij'al hadha baladan aminan. Ka tuna idu addu'ar da Annabi Ibrahim ya ambata yawa wannan gari na Makka, Allah ka sanya wannan gari amintacce. Kaga ba ƙaramin mutuntawa yawa garin Makka ba. Annabi Ibrahim da kansa ya roƙan mai Allah ya sanya wannan gari amintacce. Wa idh da'a Ibrahim li hadha albayt, tuna sanda Ibrahim ya ambace yau addu'a ga wannan gida, an yaj'alahu Allahu baladan aminan, Allah ya saka wannan gari ya zan gari amintacce, ba a kai mai hari, ba a kashin dabbobinsa, ba a karya itacensa, duka Allah ya karɓa. Kuma warzuqu ahlahu, ya ce kuma Allah ka azabta ma'abutan wannan birnin min anwa'i thamarat, na itace daban-daban. Sai ka taimaka ga arzikin Allah da addu'a Annabi Ibrahim ga hili. A garin Makka zuwa Madina kilomita 400 da yan kai, amma ba ka ganin gurin lambu inda aka samun icce na ƙwarai. Ba ka zuwa ka ga wata hanya inda ana noma wani abu, daga duki sai sahara. Amma kuma idan ka isa Maka ko a Madina ka ce a baka ayaba, sai ka rena da ayaban garinku, sai ka aza cewa ayaban roba ta karkar ba ta da alamar datti, kowane irin su ne babu. In kana buƙatar inabi sai ka ce cikin gari nan an maka aka yi ne. In kana buƙatar aful, wanga aful ɗin da kuka so 300, 400, a aful wallahi na ce to sai ka je Saudiya ga hana aje kamar na roba ku, kowane irin ƴaƴan ice ga hinan aje, ba mai alamar ya rube ko ya takure ko ya yi kowaye, dukkan wata illa baya da. ‘Ya'yan itace na nagari. Amma ka kalli irin taruwar da ake a hajji ko a Makka, ga aikin hajji ko ga umra, ba a ka taba zuwa ka ji an ce a garin Makka an te an ruwan sha sun buwaye ba, an shanye su, ko a Madina.
Duk garin za a irin wannan taro sai an sa wasu buga su yi ododin abubuwa.
Ai mallan su duk al'adar wurin ta ba nan ga wa'azin ƙasa ɗaya aka gari wani bi a can abincin ba kuma an kawo.
Shi ne nake biya amma ban da can.
Amma su ba su karewa, ruwa ba su karewa. Baka taɓa shiga wani wuri ka sha ba gidan ka ce yau ruwa ba su kawo ba. Idan hawa 10 wani ba kake ruwa na iske ka. Allah bai azama daga kaya da an kawo wannan aiki a Najeriya da an ji kunya. Allah, wannan gwamnatin kasasa, Allah wala da kun ji kunya. Allah ka sa mu gane. Annabi Ibrahim ya ce Allah ka azabta ma'abutan waɗannan gari da yayin da ce sun maƙayyada alaihi salamu hadha du'a lil mu'minin.
Sai Annabi Ibrahim ya kayyade wannan addu'a ga masu imani, domin kar ka manta a karatu na shekaran jiya yayi addu'a ya game duka, sai Allah ya ce la yanalu ahdi zalimi, alƙawali na bai sha hawa inda azzalimai ban ba su wannan dama. Ta'adduban ma Allah, don ladabi ga maganar Allah. Idh kana yad'uhu awwalan fihi idlaqa, don yayi addu'a ta farko ya idlaqi, bai yi kaidi ba, yace ɗaya Allah ka yi wa mutanen garin Makka, sai Allah ya keɓance su. Faja al jawab fihi al muqayyada, sai Allah ya karɓa mai da amsa amma qayyada bi ghairi zalim, banda azalimi. Walamma da alahum bi rizqin, don shi na da zai roƙon Allah ya ba su arzikin duniya, qayyadahu bil mu'minin, sai Ibrahim ya yi sa kaidi ga masu imani. To kuma nan shi kuma Allah duniya bai ɗauke ta komi ba. Duniya Allah bai ɗauke za a ba kafirin za a ba komi. Wa kana rizqullahi shamilan lil mu'minin wal kafir. Shi ko arzikin Allah ga mai imani da mara imani duka ga gari ne, kowa sai ya samu arzikin duniya. Wal asi wal da'in, da mai sabon Allah da mai da'a kowa zai samu. Sai Allah ta'ala ya ce wannan kam wa man kafara, har wanda ya kafirce zan bashi. Ay arzaqahum kulluhum, zan azurta bayu duka arzikin duniya. Al muslimun muslimun wa muslimuhum kafiruhum, musulminsu da kafirinsu kowa zai samu. Amma al muslimu fa yasta'inu bi rizqi ala ibadatillahi, shi musulmi zai sa azurta hina don ya samu taimaka mai ga bautar Allah. Ya ce ya sha, ya tashi shi bauta ma Allah da wannan ni'imar Allah da ya samu ta arzikinsa. Summa yantaqilu minhu ila na'im, summa yantaqilu minhu ila tan'imil janna, sannan a cira ta da mai imani zuwa ga ni'ima ta aljanna, ila na'imul janna, zuwa ga ni'ima ta aljanna. Allah ka ba mu ita. Wa ammal kafiru, amma shi kan kafiri, fa yatamatta'u fiha qalilan, ya dan ji daɗin duniya dan kaɗan, yayi abin da yake duka wannan duniya ɗaya kawai. Summa adarrahu, Allah ce sannan zan matsa da shi, alja'ahu, in matsayi in azabtar da shi, akhrajahu mukarhan, in fitar da shi a cikin duniya ba da son ransa ba, ila azabin nar, zuwa ga azabar wuta. Allah shi kare mu. Allah ce wa bi'sal masir, makoma ta yi muni, duk wanda ya ƙara rayuwar duniya ya kuma wuta ya mugunyin makoma. Allah shi kare mu ga mugunyin makoma. Allah ya ce
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Allah tabaraka ta'ala yake ba mu labari hayo ga Ibrahim alaihi salam da ɗansa Annabi Isma'il alaihi salam. Sun wa Allah aiki, amma suka dawo suna fadanci ga Allah. Allah ya ji musu, ya karɓa masu, ya karɓi ayyukansu. Wannan yana gwada mana in kawa Allah aiki, kada ka yi bugun gaba, roƙi Allah ya sa ya karɓa. Kada ka cewa mu da ka kaza, mu da kwana sallah, ba ruwan Allah da kwana sai ka zubar da ta ba kai don Allah ba. Roƙi Allah ya karɓa, ba alfahari ga ana wa Allah aiki. Sannan yana gwada mana ana tawassuli in an kai aikin Allah, a roƙi Allah da falalarsa, Allah mun yi kaza, Allah ka taimaka mana kai mana kaza. Wa idh yarfa'u Ibrahim, Allah ya ce ka tuna sanda Ibrahim ya daga. Idhkur Ibrahim wa Isma'il, ka ambaci Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗansa Isma'il, sannan suka daga qawaidul min albayt, ginshikin Asalin tushe na ginin Ka'aba, foundation ɗinta. Wastimraruhuma ala hadha al-amal al-azim, suka nace suka doge ga wannan aiki mai girma har suka kammala shi. Wa kaifa kana haluhuma min al-khawfi war raja, kalli yadda halinsu suke a cikin wannan aiki, amma suna tsakanin tsoro da fata Allah ya karɓa. Ba alfahari suka yi ba, ga muna wa Allah aikin kaza, muna aikin Allah. Suna tsoron kada su yi aikin banza Allah ya ƙi karɓa, kuma suna fata Allah ya sa ya aikin ga nasu ya amfane su. Hatta innahuma ma'a hadha al-amal, har suka kasance tare da wannan aiki da suke yi, da'aw Allah an yataqabbala minhuma, Allah ya karɓa musu amalahuma, ayyukansu. Hatta ya ja'ala fihi naf'in amim, don ya sanya wannan ɗakin aikin da suke ya zama mai amfani ga mamme ga al'umma. Wadda li anfusihima, suka wa kansu addu'a a farkon farawa, wa zuriyatihima bil islam, suka wa zuriyarsu Allah kamar sun da wannan gari, allazi haqiqatuhu khudu'ul qalb, wanda ita musulunci abin da haƙiƙani ne kankan da rayuwa ga dokar Allah, wani qiyadu li rabbihil, da jayuwa ga dokar gabi ga Allah, mutadammana lin qiyadul jawarih, wanda ya ƙunshi miƙawa gabbai su bi umarnin Allah, su aikata abin da Allah ya so, su bar abin da Allah ba ya so. Suka ce wa arina manasikana, Allah mun yi wannan aiki, amma Allah ka gwada mana alamar ta aiki wannan aiki namu, makomanmu da ayyukanmu. Alimna ha ala wajhil irada wa mushahada, Allah ka gwada mana, ka sanar da mu ta huskar gani da shahada, mu halarci waɗannan ayyuka namu, wannan ayyukan ibada namu. Liyakuna ablagan yahtamilu an yakuna al-murad bil manasikin a amal hajj kullaha. Yana yiwa wannan ayyukan da suka ce Allah ka gwada musu manasikan dina wuraren ibada ko kuma a wuraren aikin hajji, dukkan ayyukan aikin hajji da Allah yake son a yi, Allah ya gwada mana yadda za mu yi ne. Kullama yadullu alaiha siyaq wal maqam, dukkanin maganar biyu siyaƙin magana yana ɗauka. Wa yahtamilu an yakuna al muradu ma huwa a'zam min dhalika, kuma yana ya ɗaukar ma'anar nuhin manasikana, magana ta yi wannan girma. Wa huwa dini kullahu, Allah ya gwada mana addinin ka dukkanin sai da haka son mu yi shi, ba aikin hajji ɗaya ba, kaga ya shige hakomi. Domin wal ibadatu kullaha, kenan ibada ka gwada mana ita dukkanin ta baki ɗaya. Kama ya dullu alaihi al-umumul laf, kama yadda umumin lafazin yake ɗauka, domin manasikin bai taƙaitu ga aikin hajji ba. Shi da ce li'anna nasku ta'abbud, domin kalmar nasku ana nuna ta da at-ta'abbudu, walakin galaba ala mubtadatul hajji, sai dai ta gabata ta yi ƙarfi ga ibadodi na aikin hajji a ce manasikin ta galifan urfiyan, wannan rinjayawa na al'ada ba, amma ba shine kawai taka nuhi ba, manasik tana na aikin hajji. Fa yakunu hasil da'ahuma, sai ya zama abin da ke tabbatuwa ga addu'arsu, yarju ila tawfiqin lil ilmi wa nafi'in, Allah ka azurta mu da ilimi mai amfani, wal amalu salihan, da aiki da ƙwarai. Wala ma kana al abdu muhamma kana, yayin da bawa ya kasance duk yadda ya zamo, labudda an yi atarihi taqsir, duk yadda bawa ya kai mai ƙoƙari akwai lokacin da yake da kasawa. Wa yahtaju ila tawbati, hina da buƙatuwa ga tuba. Allah mun san mun yi wannan aiki, amma muna roƙon kuma har da haka nan Allah ka yahe muna kurakuranmu. Qala, suka ce wa tub alaina, Allah ka karɓi tubanmu. Ka gani na ƙware kullum baya da aminci ga cewa shi ya zan, amma gani wai wani buhun dusa ɗaya ka shan giya ta hauka ya ɗaba raba mutane ɗiyan aljanna kamar ɗiyan wake, wai ya ba kowa ko kuma ko shi kai ne ya zan kowa, sai wani su ba aljanna. Amma kan na Ibrahima diba matsayinsa, Khalil badaɗayan Allah, sun wa Allah ginin Ka'aba, ɗaki mafi daraja a sallah Ka'aba ta yi sallah ɗaki masallacin manzon Allah sau 100, na manzon Allah ya garin ku sau 1000. To duk wanga wuri na hau mai gina wanga wuri yake fadanci ga Allah, Allah ya karɓa mai, bai isa ba kuma yana neman gafara ga Allah. Wani ne adana tsoron yawa Allah aikin da ba sai ya ɗauki Allah ba, wasu lalasu ta yawa. In ana Ibrahim Khalilullahi badaɗayan Allah yana iya wannan fadanci ga Allah. Suka ce wa tub alaina, ya Allah karɓi tubanmu, innaka anta tawwabur rahim.
Allah kai ne mai karɓar tuba, mai jin kai ga bayanka. Allah kai mana jin kanka. Rabbana wa ba'ath fihim, Allah ka aiko a wannan birni, fi zuriyatina, a cikin zuriyar nan tamu, rasula bana. Ba a tura manzo daga wani gari ya zo ya kartar su ba, a tadda manzo a cikin wannan garin. Li yakuna arfa'u li darajatihima, dan ya zama mafi ɗauka ga darajojinsu. Wal yanqadu li hudaw, su jayu ga bi da'a ga wannan manzon. Wal yafuhu haqiqatul ma'rifa, kuma don a gane cewa wannan manzon shine wanda an ka aiko, haƙiƙanin sani. Ya talu alaihim ayatika, wanda ka karanta musu ayoyinka, lafzan wa hifzan wa tahfizan, yana faɗin ayoyin Allah a lafzance da kuma hardace da haƙiƙanin su yadda Allah ya saukar su an hardace su. Wa yahlimul kitaba wal hikima, yana sanar su ma'anar Qur'ani da hikimar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yuzakkihim, hayyo wannan annabin zai tsalkar da su ga dukkan ɗabi'u mara kyawu da halaye wanda ba na gari ba. Bi tarbiyyati da alal a'malis salihah, da yi musu tarbiyya akan yin ayyuka kyawawa, salihan ayyuka. Wa tabarri min a'malin radi'a, su barranta ga dukkan hal ayyuka waɗanda ba na gari ba, ayyukan batattun ayyuka, allati la tazkan nafsu ma'aha, wanda waɗannan ayyuka mai su rayuwa ta tsarkaka da shiya. Innaka anta azizun, Allah kana da iko akan hakan ga, qahirun, karin jaya haka, li kulli shay'in, ga komai karin jaya, allazi la yamtanu ala qudratihi shay'un, wanda ƙarfin ikon Allah ba abin da ka buwaya ta. Hakim, mai hikima na, allazi yadawul ashiya'a mawadi'iha, wanda ka ɗora abubuwa wuraren da suka dace. Wa bi izzatika wa hikimatika, saboda izzaka da hikimarka, fihim hadha rasulu, Allah ka aiko musu wannan manzon. Fastajaba Allahu lahuma, Allah ya karɓa ma'ana Ibrahim da Isma'il da addu'arsu. Fa ba'atha Allahu hadha rasul karim, Allah ya aiko musu wannan manzo sallallahu alaihi wasallam mai girma, allazi rahama Allahu bihi dhurriyyatahuma khassa, wanda da shi Allah ya wa zuriya na Ibrahim rahama keɓantacciya, wa sa'iril khalqi amma, da sauran halittu rahama ga mammiya. Walihadha qala alaihi salatu wassalam, saboda dai haka ne annabi ke cewa ana da'awatu Ibrahim, ni ne roƙon Ibrahim, addu'ar da Allah Ibrahim ya roƙa Allah ya ga maka, ni ne Allah ya karɓa shi da niyya. Walamma azima Allahu Ibrahim hadha at-ta'zim, sanda Allah ya girma annabi Ibrahim da wannan girmamawa, akhbara an sifatil kamila, sai ba da labari ga sifa annabi Ibrahim kamalalla. Faqala, Allah ya ce:
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana sifa annabi Ibrahima da kuma huskantar da bayan Allah su sanci wane ne abin koyi a cikin wannan rayuwa, a cikin wannan addini. Allah ya ce wa man yargaba an millati Ibrahima, wane ne ke kama ko ƙi ga addini da aqida annabi Ibrahima? Ma yargabu an millati Ibrahima, babu wanda ka musun aqida Ibrahima alaihi salam, ba'da ma arifa min fadlihi, baya sai ya san falala annabi Ibrahima, ya ji matsayi ne a wajen Allah, Khalilullahi, badadayan Allah, Allah ya sanya shi abun koyi, Allah ya ba shi jarrabawa kowace ya ci, sannan kuma Allah ya zaɓai hakka tsaya kana barin aqidar Ibrahima, illa man safiha nafsahu, sai wanda ya ji da rayuwa tai, jahalaha wamtana'aha, ya jahilce ta kuma ya hana rayuwa ta ga gaskiya, wa radiya laha bidun, kuma ya yarda da abin da a kaskantaccen abu, shi ɗaya ki kyama an Ibrahima. Wa ba'adha wa ba'aha bi sabqatil magabun, ya sai da rayuwa ta ga ciniki wanda aka kware shi, ya soma kai ne wuta, ya baro aljanna. Kama annahu la arshadu akmal min man yargaba, kamar yadda babu wani mutum mafi kammala, mafi shiriwa kamar mai so an millati Ibrahima, ga addinin Ibrahima. Summa habara an halatihi, sannan Allah ya ba da labarin halayen annabi Ibrahim fi dunya wal akhirah, A duniya da lahira. Allah yana gaya ma dan ka san koyi da Ibrahimu shine abin yi. Faqala, sai Allah ce wala qasdafainahu fid dunya. Tun nan duniya mun zaɓi Annabi Ibrahim. Allah da kai ne ce ya zaɓe shi. Kai kana barin zaɓin Allah ka zaɓi zaɓin wani? Allah ka samu dace. Akhtarnahu, mun wa zaɓi annabi Ibrahima, wa wafaqnahu lil a'mal, kuma muka datar da shi akan ayyuka, baya aikin banza, allati sara biha, wanda ya kasance kai ne. Wa min al mustafihin akhyar, hina cikin zababben Allah. Wa innahu fil akhirat, kuma Annabi Ibrahim a lahira, lamina salihin, hina cikin bayan Allah salihai, alladhina lahum a'la darajat, wa'anda Allah matsayi mafi ɗaukaka. Allah yake cewa:
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana kuma hayya na Ibrahima game da zaɓen da Allah ya masa, ce iz qala lahu rabbu, sannan ubangijinsa ya ce masa aslim Ibrahima, ka jaye ga doka Allah, ka zan mai da'a, kana saduwa da doka Allah. Qala imtisalan li rabbi, kai tsaye ya ce yana saduwa ga munan Allah, ya ce aslamtu, Allah na miƙa waya, la rabbil alamin, ba jayayya, ba tambaya, ba don mizani hakan ga, kai tsaye Allah ya ce shi yayi. Ikhlasan wa tauhidan, ina mai ikhlasi da tauhidi, ɗayantar da Allah, wa muhabbatan, yana mai tsayantar da Allah da soyayya, wa inabatan, da komawa ga Allah. Fa kana tauhidun lillahi na'atu, ɗayantar da Allah ita ce siffa na Ibrahim. Thumma warathahu fi dhurriyyatihi, sannan aka gadar da wannan aiki ga zuriyatihi. Wa wasahum bihi, yayi musu wasici ga wannan aiki, su tsara wannan wasicin da yayi. Allah yake cewa wasa biha Ibrahim banihi, Allah ta'ala ya wasici ga Annabi Ibrahim ga 'ya'yanai, wa Yaqub, da annabi Yaqub, ya ce ya bunayya inna Allah astafa lakum dina, ya ku taron zuriyata, annabi Yaqub na tara su ce musu Allah ya zaba muku addini, to kar ku mutu, fala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku mutu sai face kuna musulmi. Waj'alha kalimatin baqiyatan fi aqibihi, wannan kalma ta miƙa wuya ga Allah, Annabi Ibrahim ya sanya ta wanzazza ga bayanai, wa tawarasat fihim, ta zama abin gado a cikin su, hatta wasalat ila Yaqub, hatta isa ga Yaqubu. Shi ko annabi Yaqubu wa wasa biha banihi, yayi wasu ci zuwa ga yaya ne, wa antum ya bani Yaqub, ya ku diyan annabi Yaqub, qad wasakum abukum makhsusun, ubanku ke bantacce ya muku su ci da wannan. Fa yajibu alaikum, ya zan wajibi gare ku, kamalul inqiyadi, ku miƙa wuya zuwa ga wasu cin ubanku kamar miƙawa, wattiba'ul khatimul anbiya, ku bi shugaban annabawa, cikon annabawa, annabi da babu annabi bayansa. Qala, ya ce ya bunayya inna Allaha istafa lakum dina, Allah ya zaba muku addini, akhtarahu fa khatarihu lakum, ya zaɓa muku addini, ku zaɓi wannan addini gare ku, rahamatun bikum, da ya rahama gare ku, wa ihsanan alaikum, kuma ya baku wannan addini na don kyautawa gare ku. Fataqumu bihi, ku tsaye da wannan addini, wa tasaffu bi shari'atihi, ku siffantu da shari'ar Allah, wasbagu bi akhlaqihi, ku ranu da ɗabi'un da ke cikin musulunci, hatta tastamiru ala zalika, har ku nace ga wannan aiki, fala ta'tikul mautu, kada ku mutu ta zo muku, illa wa antum alaihi, sai kuna riƙe da wannan addini na musulunci. Li'anna man asha ala shay'in mata alaihi, dan duk wanda ya rayu akan abu kai ne zai mutu. In ka rayu akan musulunci zaka mutu akan mi? Musulunci. In ka rayu ga harkar banza akan ta zaka mutu. Wa man mata ala shay'in, wanda ko ya mutu akan abu, bu isa alaihi, da shi za ta tai. In ka rayu akan musulunci, a tayar da kai akan musulunci. Ka mutu akan musulunci, a tayar da kai akan musulunci. In ka rayu ga wani addini wani musulunci ba, haka za ka rayuwa, ka mutu ba akan musulunci ba, ka tashi ba akan musulunci ba. Allah shi kare mu. Allah ya ce to amma Isa tun da ya ƙarshe.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Yayin da Ubangiji tabaraka ta'ala yake ba mu labarin wasicin Annabi Yaqub alaihi salam ga zuriyarsa da Annabi Ibrahim alaihi salam, Yahuda suna raya cewa su ne shiryayyu wanda dukkan ba a kansu ba shirya ne ba. To Allah ya gaya musu ga wasicin kakansu. To yanzu ku kuna da wata shaida, ku kawo shaida ku. Walamma kana al-yahudu yaz'amuna annahum ala millati Ibrahim, yayin da Yahudawa na rayawa taba faɗa a baka su ne ke riƙe da aqida Ibrahima wa min ba'dihi Yaqub, da wanda Abbas shine Annabi Yaqub. Qala ta'ala munkirin alaihim, sai Allah yake musu ga magana sai ce musu am kuntum shuhada, eh kuna nan ne gaban ku ne, idh hadara Yaqub al-maut, sanda mutuwa ta zama Yaqub, muqaddimatihi wa asbabihi, sanda alamu mutuwa suka fara zakau annabi Ibrahima sai tara yaya ne. Qala li banihi mai ala wajhi iktibar, bisa huska ba da labari, wal taqarra ainihi, dan idan su sanyi, fi hayatihi, ga rayuwarsa, bimtisalihim ala ma wasahum bihi, ya tabbata cewa sun yi ruku ga abin da ya wasu kai nai. Yace mata abuduna min ba'di, tahiya ta nisa da wuya in tashi, idan na bar duniya wa za ku bauta ma? Fa ajabuhu bima qarrat bihi ainuhu, ‘ya'yan Annabi Yaqubu sun gaya mai amsa da abin da idan suka yi sanyi akai suka ji daɗi. Faƙalu, suka ce na abudu ilahaka, za mu bauta mu abin bautarka, wa ilaha aba'ika, abin bautar iyayen nan naka, Ibrahim wa Isma'il, su ne Annabi Ibrahim da Isma'il wa Ishaqa da Ishaqa, ilahan wahidan. Kada kai shi huwa sai a ce to abin Allah Isma'il da Ibrahim da sai Allah ya yi mutu akidi ya ce ilahan wahidan, abin bauta guda ne. Don haka shigo da wani ra'ayi, fala nashriku bihi shay'an, ba mu haɗa shi da komai, wala na'dulu anhu, ba mu karkata mu barsa, wa nahnu lahu muslimun, akan Allah za mu miƙa wuya. Fa jama'u baina tauhid wal amal, suka tara tauhidi ɗinsu da kuma aiki. Wa min al ma'lumi annahum lam yahduru Yaqub, abin sani na su wayannan da ake magana da su ba gaban su na ba Ibrahim yake wannan magana, li'annahum lam yajidu biha adu, dan ba a same su sai bayan haka. Wa idza lam yahdaru ba haka ga su ba su halarce. Faqad akhbara Allahu anhum, sai Allah yake ba su labari annahu wasabinihi, Annabi Yaqub ya wasu ci ga diya ga zuriya tai, yake gaya musu bil hanifa, su yi addini ba hanife, addinin Ibrahim alaihim, la yahudiyya, ba yahudanci ba, Allah bai sanna shi ba. Sai Allah yake cewa
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah yake gaya mana Ibrahim alaihi salam da zuriya tai da Yaqub da Isma'il, waɗannan bayan Allah sun wuce, ayyukan da suka aikata nagartattu sun je da abinsu. Kai ma ka tashi kai naka aiki, da naka za a hukunta ka, ba a hukunta kowa da laifin wani. Kana ka kwanta ma cewa ai mu diyan wane muke, jikan wane muke, da wane ya bar duniya da kaya ne ya je, bai bar komai a nahi a duniya ba. Abin da yake so ka dai kama kai mai addu'a kai, idan ka bi shi kayi aikin da ya iya da kai kayi sa'a. Allah ya ce tilkal ummatu, wancananka al'umma su Ibrahim da 'ya'yansa Yaqub, duka wa'annan al'umma kada khala sun wuce, madat sun shuɗe, babu magana su yau. Laha ma kasabat, abin da suka aikata hina akan su Allah zai biya su da shiya. Allah ka ba mu ikon ayyuka na gari. Walakum, ku na yau, ma kasabtum, kuna da abin da kuka aikata na kanku. Kullun lahu amalahu, kowa da aiki ne za a biya ne. Wa kullun sai jazi bima amilahu, kowa za a aika ne bima fa'alahu, da abin da aikata. La yu'khadhu ahadan bi dhanbin ahadin, ba a kama wanda zamba da laifin wani. Wala yanfa'u ahadan Illa bi imanihi, ba abin da ka amfanin ku wani sai da imaninsa, wattaqawahu, da tsoronsa. Washtigalukum bihi wa da'ukum annakum ala millatihi, shagaltuwarku da cewa kuna da awar cewa ku kuna bisa addinin Rahimu ba shine abin ne ba. Ku je ku yi aiki na ƙwarai da Rahima. Waridan bi mujarradil qawli, ba magana yarda da magana faɗa a baka ba. Amrul farigin la haqiqata lahu, wani al'amari na ɗaya na banza, ka faɗi magana da ba ta da wani fa'ida amma ba haƙiƙani na ba. Ka ce mu Annabi Ibrahim, amma ba ka aikin da Annabi Ibrahim ya rayu. Ko a yau akwai masu cewa kasu na manzon Allah ne amma a baka, masoyan manzon Allah ne amma a baka, amma haƙiƙanin magana mabiyan wani ne, masoyan wani ne. Allah ya sa mu gane. Bal wajibun alaikum an tanzuru halakum, abin da an wajibi gare ku ba kiran kana tare da na Allah ba, ka dibi halayenka, ayyukanka sun dace da wannan. Yanzu kana kiran kana tare da manzon Allah, amma dukkan ayyukanka ka bar manzon Allah. Gaskiya ne kana son manzon Allah? Gaskiya ne mabiyin manzon Allah hake? Idan aka soki manzon Allah sai ka shinka, amma in aka soki shehinka ko wani mutum naka mai girman ka, kai kukurani kana faɗan mutuwa kai ne. Na Allah kan in ka ce wane ina biyar manzon Allah, to annabin an gaba gare ka a aikace, annabi a gaba gare ka gabiya, annabi a gare ka soyayya, ba ka ganin girman kowa. Hadisan annabi in aka gaya ma sai ka yi watsi da suwa, amma tatsuniyar wani da kaka girma kaka ganin girma ne, in ya gaya ma ita an ka ce ga wani aikin karama, da gudu za ka aikatawa. Kuma in an ka tashi magana wai kana son manzon Allah, amma ba ka bai hadisan manzon Allah, ba ka aiki da hadisan manzon Allah, ka mai shi su a kwannan shara, amma kana jiran menene wani ya faɗa, ba mabi ne hake ba. Don haka ku cikin halayenku allati kuntu antum alaiha, wurin ku akanta, hal tasluhu lin najat, shin ayyukanku sun dace ga samun tsira amla, ko ba su dace ba? Allah ka ba mu ikon ayyuka na gari, ka ba mu iko idan ka da neman daka, ka karɓa mana ayyukan mu baki ɗaya zahirin mu da baɗi muka iko don ka da neman daka. Abin da ku isa ba Ubangiji Allah ka mana da kai ne kurakuri, Allah shi gafarta mana ayyukan mu ƙara da manyan, Allah ka ba mu iko idan ka da neman daka. A taƙaice, kamar da muka sani, muna fuskantar azumi daga yau. In Allah ya yarda karatu ya tsaya sai bayan azumi, sai dai kamar da an ka yi bayani za a ci gaba da tafsirin bayan isha'i a wannan masallaci. In Allah ya yarda za a ci gaba da yi, waɗanda Allah ya ba iko, 9 zuwa 10 za a ci gaba da yi ne insha Allah. Da fatar Ubangiji Allah ya ba mu iko yi don ka da nemi daka. Iyayen mu rayu da matattu, Ubangiji Allah ya gafarta musu, yi musu rahama. Yayin da ka ba mu, Allah ka shirya mana su su zama riƙa sunna annabinka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗanda akan garari, Allah ka tarar su ka shirya mana suwa. Allah ka biya mu dukkanin bukatun mu gabaki ɗaya. Mai ɗaukar wannan nauyin aiki karatu, Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ka biya da aljanna, ka biya dukkan bukatunsa da sauran bayan Allah masu addinin Allah hidima, bayan Allah da ba su da lahiya, Mallam Salisu da Mallam Abdullahi da Mallam Abdullahi Yabo da Mallam Abdullahi makocin Dauran da sauran bayan Allah daban-daban da ba su da lahiya, Allah ka ba su lahiya, ka sa ya zama kafara gare su. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.